ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da wannan shiri namu na addini da rayuwa, yau za mu tattauna akan aikin da Allah ya fi so da kuma mutanen da Allah ya fi so. Kowa zai so a ce yana son Allah, kuma kowa zai so a ce Allah yana son sa. Kuma kowa zai so a ce ya aikata abin da Allah ya fi so, kuma kowa zai so a ce Allah ya fi son sa. To amma Allah ta'ala yana da wata ni'ima da yawa bayinsa, shine ya fito ya bayyana musu abin da yake so, ya fito ya bayyana musu abin da baya so, kuma ya fito ya bayyana musu yadda za su yi Allah ya so su, ko da yadda za su yi su kuma su so Allah. In muka duba a cikin Alƙur'ani, Allah ta'ala ya gaya mana wani ɓangarori guda takwas ko tara da ya ce yana son su. Inna Allaha yuhibbul muhsinina. Allah ta'ala yana son masu kyautatawa. Inna Allaha yuhibbut tawabina. Allah ta'ala yana son masu tuba tare da sharaɗin tuba. Na uku, inna Allaha yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tsarki, ɗaharatu hadisin da ɗaharatu khabathin da ɗaharatu kalbin da ɗaharatu jasadin da ɗaharatu makanin da siyabin da makanin, a ɗaharatu shaɗarul iman. Sannan na huɗu, Allah yana son yuhibbul mutawakkilina. Allah yana son masu dogaro ga Allah, wanda suka miƙa komai a hannun Allah, suka dogara ga Allah, suke addu'a kuma suke tashi su yi aiki. Sannan na biyar, inna Allah yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri, haƙuri wajen bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah, haƙuri bisa ƙaddara mai raɗaɗi da Allah ta'ala ya ɗorawa mutum. Sannan na shida, inna Allah yuhibbul muqsitin. Allah yana son masu adalci a kan kansu da iyalansu da shugabancinsu da yadda suke tafi da al'amarinsu, suna saka adalci a ciki. Sannan na bakwai, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoron Allah, yi na yi bari na bari. Sannan inna Allaha yajzil mutasaddiqin. Allah yana sakawa waɗanda suke masu yin sadaka. Wa sayajzillahu shakirin. Kuma da sannu Allah ta'ala zai saka ma waɗanda suke masu godiya. Yuhibbul lazina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Yana son kuma waɗanda suke yin yaƙi a tafarkin Allah sahu-sahu. Asalin wannan hadisi ne wanda wani mutum ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam cewa wane mutum Allah ya fi so? Wato shi kamar yana son ya shiga cikin waɗanda Allah yake so. Daga sai ya ce, man ahabbun nasi ilallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ahabbun nasi ilallah anfa'uhum linnas. Kana son ka san wa Allah ya fi so a cikin mutane? Amsa shine wanda ya fi amfanar da mutane. Amfanin nan na duniya ne ko amfanin nan na lahira ne, amfanin nan na kuɗi ne ko na ilimi ne, amfanin nan na tsaro ne ko na zaman lafiya ne ko na shugabanci ne. Duk wani abu da za ka yi wanda wani zai ce ya amfana a duniyarsa ko ya amfana a lahirarsa, to kana cikin waɗanda suka aikata, kana cikin waɗanda Allah ya fi so. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam bai ƙirga wasu abubuwa ba, sai ya ce ahabbun nasi ilallah anfa'uhum linnasi. Wanda Allah ya fi so a cikin mutane, wanda ya fi amfanar da mutane. Allahu akbar. Kenan duk wanda suke yin aikin da mutane suke amfana, to wannan su ƙirga kansu cikin waɗanda Allah yake so. Allah yana son ka ya kai bawan Allah da ka zamo kana yin aikin da mutane suke amfanuwa da shi. To sai wannan mai tambaya ya juya ɓangare na biyu, ya ce kuma to a cikin kuma ayyuka wani aiki Allah ya fi so? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa masu wasu abubuwa sun kai guda biyar ko shida. Ya ce sururun tudkhiluhu ala muslim. Aikin da Allah ya fi so kake son ka ji, to ka sanya wa wani farin ciki, ka shigarwa da wani farin ciki. Wato ka samu mutum yana cikin baƙin ciki ko yana cikin damuwa ko yana cikin ɓacin rai ko yana da wata buƙata ko yana da wata damuwa, ka je ka sa shi ta hanyanka Allah ya fidda shi daga wannan baƙin ciki, ta hanyarka Allah ya fitar da shi daga wannan damuwa, ta hanyarka Allah ya yi masa wannan abu da ke damunsa. To ka yi abin da wato Allah ya fi so cikin ayyukan da mutane suke yi, ka sanya wani farin ciki. A ya zo a hadisi wani daban a ruwayan Muslim, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi duniya nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wanda duk iyayewa wani baƙin ciki daga baƙan cikin duniya, to shi ma Allah zai yi masa baƙin ciki daga baƙan cikin lahira. Kuma yake cewa wa man satara musliman satarahu Allah, wanda ya ma wani sutura Allah zai masa sutura. Sutura iri biyu ce, akwai sutura ta tufafi, akwai kuma sutura kaga yana wani kuskure, kaka je ka yaɗa wannan kuskuren, ka je ka yi man nasiha, ka yi man addu'a, kuma ka bashi shawara. Sai ya ce au takshifu anhu kurbatan. Aiki na biyu da Allah yake so ko ya fi so shine ka yaye wa wani baƙin ciki. Can ka sawa wani farin ciki, nan kuma na biyu ka yaye masa baƙin ciki. A cikin wannan sai ya ce kuma au taqdi anhu dainan, ko kuma ana bin sa bashi ya rasa inda zai saka kansa, sai Allah ya sa ko a cikin zakka ko a taimako ka bashi abin da zai je ya sauke wannan nauyin bashi. Aw tudrudu anhu ju'an, ko kuma a cikin yunwa yake, ka je ka shige gaba ka sama masa abinci ko ka sama masa aikin yi. Domin sama mutum aikin yi ka bashi abinci ne na dindindin. An ce in ka ba mutum kifi to ka kore masa yunwar rana ɗaya ne, amma idan ka koya masa kamun kifi to ka kore masa wato baƙin ciki na tsawon lokaci. Domin wannan abinci ka bashi, wanda ka ba abinci kuwa ka taimake shi, ka ɗora shi akan abin da zai daɗe yana cin moriyarsa. Da haka hadisai sun zo da yawa da aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya akan aikin da ya fi ko aikin da Allah ya fi so. To an yi ƙoƙarin tara waɗannan hadisai a guri guda waɗanda suka zo da amsa cewa ahabbul a'mali ilallah, wato aikin da Allah ya fi so. Annabi alaihi salatu wasallam, Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba al'amal allazi yuballighuni hubbaka. Allahumma ij'al hubbaka ahabbu ilayya min nafsi wa ahli wa min al-ma'il barid. Ya Allah, ina roƙonka soyayyarka, ka so ni, kuma ka sa mun son wanda yake son ka da kuma son aikin da zai kusantar da ni zuwa ga sonka. Kuma Allah ka sanya sonka shine mafi sayuwa a gare ni fiye da raina, fiye da iyalina, fiye da ruwan sanyi a lokacin da ake tsananin wato zafi. Kaga wannan addu'a ta nuna mana ashe addu'a ma mutum zai dinga yi akan Allah ya datar da shi ya samu kansa a cikin ayyukan da zai yi domin Allah ta'ala ya so shi. Abu na farko, an tambayi Annabi alaihi salatu wassalam akan Wani aiki Allah ta'ala ya fi so? Ahabbul amali, sai ce imanun billah. Wato aiki na farko wanda Allah ya fi so duka shine mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da samuwar Allah, ya yi imani cewa Allah shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi kaɗai kuma yake gudanar da halitta, ya yi imani cewa ba wanda ya cancanci bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, ya yi imani da Allah a cikin sunayensa da siffofinsa, ya kuma yi imani da Allah a cikin ayyukansa cewa shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Sannan na biyu, aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga wannan aikin sai wani aiki kuma Allah ya fi so? Sai ce ahabbul amali ilallah imanun billahi thumma silatur rahim. Sai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce aikin da Allah ya fi so bayan imani da Allah na biyu shine sada zumunta. Wannan zumunta da muka taɓa yin bayani a kai cewa wanda yake sada zumunta Allah zai sadar da shi zuwa ga rahamarsa, wanda yake yanke zumunta kuma Allah zai yanke shi daga samun rahamarsa. Sannan wanda yake son Allah ya yalwata masa a cikin arzikinsa, sannan kuma ya bashi tsawon rai ko bashi albarkar rai, to ya dinga sada zumunta. Abu na uku da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa shine ahabbul amali ilallah imanun billah summa silatur rahim summa al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Sannan aiki na uku da Allah yake so ya ga ana yi bayan imani da Allah da sada zumunta a wannan ruwayar, sai kuma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wato a dinga wa mutane wa'azi su yi abu mai kyau, kuma a dinga faɗakar da su illar abubuwa marasa kyau. Shi yasa aka ce munkar, aka ce ma'aruf. Ma'aruf shar'an, ma'aruf aqalan, ma'aruf adatan. Can kuma munkar shar'an, munkar aqalan, munkar adatan. Akwai abin da shari'a ce ta ce ba shi da kyau, shi ake gabatarwa. Akwai abin da al'ada ta ce ba shi da kyau, akwai abin da hankali ya ce ba shi da kyau. To in aka samu ukun nan sun haɗu, abin ya zama abu ne mai kyau a shari'a, abu ne mai kyau a hankalce, abu ne mai kyau a al'adance. To kaga wannan dukkan ma'aruf ya haɗu a kan kyansa. Sannan kuma a zama wancan abin ƙi ne, in an kalli a addinance abin ƙi ne, a shar'ance abin ƙi ne, a hankalce abin ƙi ne, a al'adance ma abin ƙi ne. To kaga wannan sai a taru a yi tir da shi a kuma ƙyamace shi. Sannan abu na huɗu, abin da Allah ta'ala ya fi so cikin ayyuka shine wato mutum duk abin da Allah ya ɗora masa na farilla ya ƙoƙari ya sauƙi. Ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Yace wanda yayi gaba da waliyina, to na sanar masa cewa yaƙi ya ɓarke tsakanina da shi. Sannan bawana bai kusance ni da wani abu ba wanda na fi so fiye da abin da na wajabta masa. Saboda haka ka sauke wajibi shine abu na huɗu na cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wasalam ya ce Allah ya fi so. Haka mun duba hadisin Abdullahi dan Mas'ud, ai an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko shi ya tambaya ne ce ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki Allah ya fi so? Sai ce as-salatu ala waqtiha, kayi sallah akan lokaci, yana cin abin da Allah yake so. Sana abu na biyar, Allah yana son wutiri. Inna Allah wutirun yuhibbul wutira fa autiru ya ahlul Qur'an. Allah ta'ala wutiri ne, ma'ana mara ne, shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal tilo ga bago. To Allah yana son komai a dinga ɗora ɗaya a kai, musamman wanda shari'a ta zo da shi. Wato sallar dare mutum ya ƙara ɗaya, in ya yi biyu ya ƙara ɗaya ya zama uku, in ya yi huɗu ya ƙara ɗaya ya zama biyar, in ya yi biyar ya ƙara, in ya yi shida ya ƙara ɗaya ya zama bakwai, in ya yi takwas ya ƙara ɗaya ya zama tara, in ya yi 10 ya ƙara ɗaya ya 11, in ya yi 12 ya ƙara ɗaya ya zama 13. Wannan sallah ta ƙarshe wutiri ɗin nan da ake raka'a ɗaya, shafi'i da wutiri. To wannan yana cin abin da Allah yake so, wanda shi ne abu na biyar a wannan jerin. Sannan abu na shida, shi ma dai a hadisi ne na Abdullahi dan Mas'ud, ya ce sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayyul amal ahabbu ila Allah, qala as-salatu ala waqtiha. Ai sallah akan lokaci, ai sallah ai jam'i, ai sallah da ilimi, ai sallah da khushu'i, ai sallah bisa ka'ida. Yace thumma ai qala birrul walidaini. Sannan Abin da ke bin wannan shine kyautata wa iyaye, saka ma iyaye. Wato mutum yana da iyaye, ya tsaya ya ga ya kyautata musu, ya tsaya ya ga ya faranta musu, ya tsaya ya ga ya daɗaɗa musu, ya tsaya ya ga cewa iyayensa sun yi son barka da shi, sun yi farin ciki da shi, sun masa addu'a, sun ji daɗin da suka haife shi, suna murna ma da suka haife shi, saboda haihuwarsa ta zama alheri gare shi, ta zama alheri ga iyayensa da suka haife shi, ta zama alheri ga ƙasar da aka haife shi a ciki, da ma addinin da aka haife shi a ciki, da ma yankin da aka haife shi. Kowa yana son barka da aka haife shi saboda kowa ya amfana da haihuwarsa. To wannan yana cikin abin da wato Annabi alaihi salatu wasalam ya lissafa shi a cikin ahabbul a'mali ilallah. Abu na bakwai cikin abubuwan da Annabi alaihi salatu wasalam aka tambaye shi, wato za mu ga tambayar tana bambanta. Wannan ya zo ya ce, ya Rasulallah, wani aiki ya fi? Sai ce maka kaza. Wannan ya ce wanne ya fi? Malamai suka ce an yi amfani ne da lokuta daban-daban, ko da mutane daban-daban, ko da yanayi daban-daban, ko da hali daban-daban. Domin waɗannan abubuwan guda huɗu, wato azzaman wal makan wal hal wa shaks, suna iya canza hukunci. Abin da za a ce a yi a wani zamanin, sai kaga an sassauta shi a wani zamanin. Abin da za a yi a wani gurin, sai kaga an sassauta shi a wani gurin. Abin da za a yi wa wani mutum, sai kaga an ɗauke ma wani. Sannan abin da za a yi a wani hali, sai kaga wata ran ya cancan. Duka waɗannan akwai misalai. Wato misali na guri, za ga mutum in ya yi tafiya ya canza guri, sai kaga an rage masa raka'a biyu a cikin masu raka'a hurhudu, saboda wannan distan da ya samu da inda yake garinsu. Kaga wannan makan ne, ka canza guri, ka tashi daga wani guri ka tafi wani guri. Saboda haka wannan sai ya jawo, saboda wannan tafiya da kai, sai a ce an ɗauke maka wato duk sallah mai raka'a huɗu ta dawo biyu. Sannan ka iya shan azumi, sannan za ka iya jam'i taqdim ko ta'khir, sannan kuma za ka iya yin shafa akan huffi har tsawon awa 72, kwana 3. Duk kaga wannan tasirin canjin guri ne ya kawo haka. Sannan kuma zamani ma zai iya tasiri akan mutum. Abinda za a yi zamanin sanyi da wanda za a yi zamanin zafi da wanda za a yi a wani yanayi, sai kaga an sassauta mutum saboda yanayin ana tsananin sanyi, mutum ya amfani da ruwa, ruwan zai iya sa masa ciwo, sai a ce an sassauta masa, zai iya yin taimama. Kaga a nan zamani ya yi tasiri wajen rage wa mutum hukunci. Sannan kuma shaks, mutumin da yake da lafiya da wanda ba shi da lafiya, azumi ya zo, mai lafiya sai ya azumi, mara lafiya fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin ukhra. Kaga nan shaks mai lafiya da shaks mara lafiya hukuncin ya bambanta. Sannan akwai wani hali da mutum zai iya shiga, a wani hali sai kaga an bambanta masa, kamar halin yaƙi, sai kaga wato abin ɗin ya canza daga wani hukunci zuwa wani hukunci. Saboda haka shari'a tana lura da waɗannan al'amari. Abu na bakwai, ahabbul amali ilallah an tamuta wa lisanuka raɗabun min zikirillah. Cewa abu na bakwai da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa a wani hadisin kuma da aka tambaye shi wani aiki ya fi, sai ya ce ka mutu harshen ka ɗanye shakaf wajen ambaton Allah. Wato ya zama cewa kana ambaton Allah da zuciyanka da harshenka, har ambaton Allah ɗin nan ya maka tasiri, wato ya zama ka saba da ambaton Allah, har ma ya zama kalmarka ta ƙarshe la ilaha illallah, ko kana ambaton Allah ka cika. Wannan babban alheri ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala unabbiukum bi khairi a'malikum, bana gaya muku mafi alheri daga cikin ayyukanku, wa azkaha inda malikikum, wanda ya fi tsarki a wajen mahalicinku, wa arfa'iha fi darajatikum, abin da ya fi ɗaukaka muku daraja, wa khairin lakum min infaqi zahab wal wariqi, abin da ya fi ma ku ciyar da kuɗin azurfa da zinare, wanda su ne mafi daraja ƙarafa, wa khairin lakum min an tawqa aduwakum fatudribu a'naqakum wa yadribu a'naqakum, abin da ya fi muku alheri ma fiye da ku haɗu da abokan gaba, abokan gaban nan suna saran ku kuna saran su, suna kashe ku kuna kashe su. Ta wannan abu kowa ya kamata kowa ya ji shi. Wato bi khairi a'malikum shine na ɗaya. Na biyu, wa azkaha inda malikikum, Allah ya fi son wannan. Sannan wa arfa'iha fi darajatikum. Sannan na huɗu, wa khairi lakum min infaqi zahab wal fiddati. Sannan na biyar, wa khairi lakum min an talqaw aduwakum fadribu ana wa dribu anaqakum.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ga wani aiki yafi abu biyar. Abu biyar ɗin nan kuma duk aiki ne masu daraja. To sai sahabbai suka ce menene ya Rasulullah? Qalu bala. Qala zikrullahi ta'ala. To ba abin da yafi ambaton Allah, domin duka addinin ma ana yin sa ne don ambaton Allah. Shi yasa Allah a wani hadisi ya ce ahabbul kalami ila Allah arba'un. Duk wata magana da za ka yi a duniyan nan, abin da Allah ya fi son ka faɗa abu huɗu ne: subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Maimakon ka zauna kana surutu ko kana gulma ko kana kinibibi ko kana tsegumi ko kana tsurku ko kana can kana annamimanci ko kana cin naman wani, to kawai in baka da aikin yi, ba wani hira kake ba, ba wani bayani, kawai ka koma gefe kai ta subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. To wannan shine aikin da Allah ya fi so. Abu na takwas, habla ma lillah hasanuhum khuluqan. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisin, wa Allah ya fi so? Sai ya ce wanda ya fi hali mai kyau. Wannan wani hadisi ne shi ma daban, ya zo da cewa wanda Allah ya fi so shine wanda yake da hali mai kyau. Wa khaliqin nas bi khuliqin hasanin. Kuma Annabi har addu'a yake akan hali mai kyau, yana Allahumma Allahumma hadini li ahsanil akhlaq. Allah ka shiryar da ni zuwa ga samun hali mai kyau. La yahdi li ahsaniha illa anta. Ba wanda zai shiryar da mutum halayensa zama masu kyau in ba kai ba. Wasirif anni sayyi'aha. Allah duk wani mummunan hali ka raba ni da shi. Sai ce la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Ba wanda zai raba ni da mummunan hali in ba kai ba. Kaga ashe roƙon Allah ma ake akan ya baka hali mai kyau, ya raba ka da mummunan hali. Sai ce ma min shay'in yudau fil mizani, babu wani abu da za a ɗora shi a sikelin lahira athqalu min husnil khuluq, wanda ya fi nauyi bayan tauhidi kamar a ce an ɗora maka hali mai kyau. Za ka yi cewa wannan sahiba husnul khuluq la yablughu bihi darajata sahibi sawmi was salati. Yace domin mutumin da Allah ya bashi hali mai kyau zai iya kamo matsayin wanda ya kwana yana sallah da wanda ya wuni yana azumi. Da hali mai kyau kawai kai gaskiya, kai amana, ka cika alkawari, ka ji tausayi, ka nuna rahama, ka yi taimako. Wannan halin sai wani ya je ya kwana yana sallah, ya wuni yana azumi, amma da abin da za ka yi a ce Allah saka ma da alheri, sai ka kamo shi ka wuce shi. So da haka hali mai kyau, Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda yake da gaskiya kuma yana aiki da gaskiyar, wanda yake da amana yana aiki da amanar, wanda yake da tausayi kuma yana ɗabbaka tausayin, to sai ya je ya kamo wanda ya kwana yana sallah ya wuni yana azumi. Sannan abu na tara cikin abin da Allah yake so na ayyuka, inna Allah yuhibbul abda taqiyal ganiyal khafiyya. Duk wani bawa da ya haɗa waɗannan sifofin guda uku, to Allah yana son sa. Kuma waɗannan duk sifofi ne na ayyuka. Attaqiyya, wanda yake mai tsoron Allah, wato yana sauke farilla yana kuma nisantan kaba'ira. Sannan na biyu, alganiya, wanda yake da wadatar zuci, ba shi da handama, ba shi da wawura, ba shi da zabari, ba shi da wato rigima akan abin duniya. Ɗan abin da Allah ya bashi ko kaɗan ne ya wadatar da shi, yana da wadatar zuci. Domin baka da wadatar zuci, in duniyar nan za a baka gaba ɗaya sai ka nemi ƙari. Sannan alkhafiya. Alkhafiya a nan an ce wanda bai damu da sai an san shi ba, ko kuma a aikin da yake na alheri ba tare da sai mutane sun sani ya zo yana cewa na yi kaza, ni ne kaza, ni ne kaza ba. In dai ka yi don Allah, ka ja bakinka kai shiru. Laysal ganiyu an kasaratil ard walakin al gina ginan nafs. Yace wato wadata ko wadatacce, laysal gina an kasaratil ard, yawan dukiya, yawan kaya, yawan tarkace, wannan ba wadata ba ne, wannan kuɗi ne. Amma wadatar zuci shine wato wadata, wannan hadisin. Abu na goma, inna Allaha yuhibbu samhal bai'i, samhal shira'i, samhal qada'i. Allahu akbar. Wannan kuma saƙo ne ga 'yan kasuwa, cewa Allah yana son mutum mai sauƙi a wajen siye, ya nemi sauƙi in zai siya, ya maka sauƙi in zai siyar, kuma ya maka sauƙi in ya zo neman bashinsa. Salamu alaikum, ai ba sai ka gudu ba, ba sai ka ɓuya ba, ba sai kai alƙawari ka saɓa ba. Allah ta'ala ya ce wanda ake bi bashi ba shi da shi a jinkirta masa ya samu.
In ka samu kawo, in baka samu ba zan jinkirta maka har sai ka samu. Me na ɓoye ɓoye, me na ƙarya, me na saɓa alƙawari? Wato zai kai kanka da yake bin ka bashi, zai kwantar maka da hankali, zai gaya maka magana da zaka ji daɗi cewa wato ba mai takurawa ba ne, ko da yana bin mutum bashi yakan nema ta hanyar da ce to mu ma ka san ai da a ce kai ake bi bashi ƙara ce kai kake bi. So kai ma ina maka fata Allah ya wadata ka wadata wadda ba za ka ƙara cin bashin wani ba, haka zo ka kasa biya. To Allah yana son mai siya da sauƙi, mai siyawa da sauƙi. Su ku 'yan kasuwa sun fi so su siyo da sauƙi su siyar da tsada. To kai baya son ka, Allah baya son ka in ka siyo da arha ka siyo mutane da sauƙi da tsada. In ka siyo da sauƙi kai ma kai sauƙi. In ka samu da sauƙi kai sauƙi. Kuma sauƙin nan yanzu da masu neman sauƙi albarka suke nema. Yanzu ko marasa yin sauƙi kuɗi suke son su tara, lambar kuɗin yake so ya dinga jin ana miliyan, biliyan, triliyan, lambobin yake duba ba albarka abin ba. To wannan saƙo ne ga masu wannan. Sannan na 11, inna Allaha yuhibbul afu. Yace Allahumma innaka afuwun tuhibbul afu fa'fu anni. Ya Allah kai mai afuwa ne, kana son afuwa, to ni ma kai min afuwa. To Allah yana son afuwa. Komai aka yi maka ka ce sai ka rama, sai ka ɗau fansa, wallahi bai isa ba, sai na nuna masa na isa, sai na taka shi, sai na murɗe shi, sai na karya shi. Duk waɗannan lafazin ba naka ba ne, ka cire su daga ranka cewa Allah yana son mai yafiya in an cuce shi, yana son kuma mai sadarwa an yanke masa, yana son wanda idan an mallaka ba a bashi ba shi in ya samu ya bayar, domin kai ma da Allah ya bakan jarabta kai. Suratul Araf aya ta 199, Allah ya ce khuzul afwa wa amr bil urfi wa a'rid anil jahilin. Yace ka riƙi afuwa, kai umarni da sanannen abu a shari'a, sannan ka kau da kai daga jahilai wawaye. Sannan a cikin Ali Imran aya ta 134 ce wal kadhimina al ghayza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Da masu haɗiye fushi da masu yi wa mutane afuwa, Allah yana son masu kyautatawa. Suratul Baqara aya ta 237 ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa. Wato idan kuka yafe, wannan yafiyar shine yafi kusa da tsoron Allah. Ko wani gurin ya yabe su a suratul Shura aya ta 37 ce wai zama ghadibu hum yaghfirun. In sun yi fushi sai su yi afuwa su yafe. Haka a suratul Nur aya ta 24 ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Yace su yi afuwa, ku yi afuwa, ku yi rangwame. Ku ba kwa son Allah ya yi muku gafara, kai da aka yi maka ba daidai ba, to kai ba ka son Allah ya yafe maka, to kai ma ka yafe. To a cikin halin da Allah yake so, yana baya son duk sanda kake da fawa ka ce sai ka yi amfani da fawar, ka tattara ramuwa kai sama da ita. Ka zama babba amma zuciyarka duk cika take da ramuwa, murɗe wancan, take wancan, bige wancan, hankaɗa wancan, duk wannan ba aikin wato manyan mutane ba ne. Manyan mutane kau da kai suke, sai Allah ya ƙara musu daraja. Yana cewa min jur'atin a'azam ajaran inda Allah min jur'ati ghaizin kazamaha abdun ibtiga a wajhillah. Yace babu wani kwankwada da take mafi girma a wajen Allah kamar mutum ya kwankwaɗi fushi kuma ya haɗiye fushin, wato a wajen Allah. Kuma ya haɗiye fushin nan ne ba wai don tsoro ba, ba don ya kasa ba, ba don ya gwada ya ga ba zai yi ba, a'a, ya yi ne kawai don Allah ya ce a yi yafuwa, Allah yana son masu yafiya. Wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izzan wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Babu wanda zai yi afuwa saboda Allah face sai Allah ya ƙara masa ɗaukaka. Sannan babu wanda zai ƙanƙan da kai ga Allah sai Allah ya ɗaukaka shi. Abu na 12 daga cikin ayyukan da Allah yake so, inna la yuhibbu rifqa fil amri kullihi. Allah yana son tausasawa a cikin komai, komai ma Allah yana son a tausasa. Baya son a gallaza, a tsananta, a tsaurara. Ko addini nan ka tsaurara, a ce tsaurin, tsandaurin, tsaurin, zafin kishin, kaifi. Waɗannan kalmomin kaifin addini, Tsananin kishin addini, komai ma aka sa tsananin kishi a cikinsa sai ko aure ne sai ya lalace. Tsananin kishin addini, tsananin wato a kaifin kaushi, duk waɗannan kalmomin, tsandauri, tsauri, duk waɗannan ba kalmomi ba ne na addini. Da haka abin da ake so, inna Allah yuhibbu rifqa fil amri kullihi, inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala unfi wa ma la yu'ti ala ma siwahu. Annabi alayhi salatu wasalam ya ce Allah ta'ala mai bi a hankali, mai bi da Allah yana take mu da abin da muka yi, baya da haƙuri. Ai kai ma da ni da kai duka da yanzu babu mu a duniya, don ba wanda bai taɓa wa Allah wani kuskure ba, Allah ya bashi dama ya tuba ya nemi afuwarsa. Shi yasa ya ce inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa, Allah mai tausasa ne, yana son tausi. Wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala unfi, kuma yakan ba da sakamako idan an bi abu a hankali wanda baya bayarwa in an bi abin da tsanani. Wa ma la yu'ti ala ma siwahu. Kuma yake cewa man yuhrim rifq yuhramul khairu, duk wanda aka hana masa bi a sannu to an rasa masa komai. Yace inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunza'u min shay'in illa shanahu. Yace ita bi a sannu da tausasawa da bin abu da lallami da amfani da hankali da basira da ilimi ba za a saka shi a cikin komai ba, ko siyasa ko ilimi ko kasuwanci ko sarauta ko mulki ko harkar iyali ko harkar yara ko harkar ofis ko harkar gida, sai ya za abin ya yi kyau. Ko ba za a cire abu a dinga yinsa gaggawa da zafi da fushi da faɗa da kaushi da tauri da tsauri da tsandauri, face wani abin sai ya munana ko menene shi. Da haka wannan ma yana cin abu na 12 wanda aka binciko cewa yana cin abin da Allah yake so. Sannan abu na 13, inna Allaha azza wa jalla halimun hayyun sittirun yuhibbul haya'a wa sitira. Yace Allah subhanahu wa ta'ala mai kunya ne kuma mai sitirtawa ne. Yana son kunya kuma yana son sitirtawa. Sai ce fai zaktasal ahadukum falyastatir. Kuma al-iman bid'u wa al-haya'u shu'batun min al-iman. Kunya tana cikin imani. So da haka mutum ya zama mai kunya, istahyu min Allah haqqal haya. Ku ji kunyar Allah mafi cancantar kunya. Qulna ya Rasulullah inna nastahayi walhamdulillah. Sahabbai suka ce to ya Rasulullah, ka ce mu dinga zama masu kunya. Ai dukkan mu muna da kunya, mu ba marasa kunya, muna da kunya. Qala laysa zaka, ba irin wannan kunya ba. Walakinnal istihya min Allah haqqal haya an tahfaza ra'sa wa ma wa'a. Ka kiyaye kanka da abin da kanke ɗauke da shi na ido da hanci da baki da kunne. Kada ka yi amfani da su ba inda za ka tamu yarda Allah ba ko inda Allah ya baka izini ba. Wal batsana wa ma hawa, ka kiyaye cikinka, kakka dinga zuba masa haramun. Wal tazkurul mauta wal bila, kuma ka dinga tuna mutuwa da tsufa. In ma ba a mutu ba dai ai za a tsufan, an tsufa kuma za a gamu da larurori iri-iri. To ka dinga tuna mutuwa cewa za a mutu, kuma ka dinga tuna za a tsufa. Wa man arada al-akhirata taraka zinata dunya, wanda yake nufin lahira to ba zai shagala da ƙawar duniya ba. Hana ka ka hau mota mai kyau, ka ci abinci mai kyau, ka shiga gida mai kyau, amma kada ka yi abin da zai raba ka da Allah ko ya mantar da kai Allah ko ya mantar da kai lahira ko ya shagaltar da kai ka ƙi yin abin da in ka mutu za ka amfana. Wan fa'ala zalika, to wanda ya wannan da na lissafo, in ji Annabi alaihi salatu wassalam, faqad istahaya min Allahi haqqal haya. To wannan shine ya ji kunya, kunyar Allah mafi cancanta, mafi dacewar kunyar Allah. Kuma ya ce alhaya'u la ya'ti illa bi khairin, alhaya'u khairun kulluhu, alhaya'u kulluhu khair. Duka wannan ya zo a rawayo. Amma kana haya'u fi shay'in illa zanahu, duk abin da aka saka kunya to wannan abin sai ya ƙayatar, sai ya burge, kuma sai ya yi kyau, kuma sai ya abin nan. Sannan sutura kuma mutum ya dinga sa sutura. In kana da hali ka ɗinka riga mai kyau ka sa, ba laifi ba ne mutum ya ƙawa ya kwalliya, inna Allah jamilu yuhibbul jamala. Amma ba a son ka zauna cikin datti ko ƙazanta haka ɗauka kuma ƙazanta da dattin wani abu kake yi wanda Allah yake son ka. A'a, wannan baya ciki. Da haka wannan yana cikin abu na 13. Na.
Na 14, inna Allah yuhibbu radi bil bala. Allah yana son wanda idan an jarabce shi ya yi haƙuri, ya nutsu, ya kuma ma yarda daga Allah ne ya bawa Allah. Yace inna izamal jaza ma a izamil bala. Wato shi babban sakamako yana zuwa ne tare da babbar jarabawa. Wanda Allah yake musu babbar jarabawa su shanye, to kuma shi yake ba su babban sakamako. Wa inna Allah iza ahabba qauman ibtalahum. Shi yadda al'adar Allah take shine in yana son ka, to kuma sai ya ta jarabtar ka. Ta haka ce ni gashi ba abin da yake samu na, amma ga malam wane ko Alhaji wane yana sayar masallaci, yana gina masallatai, yana makarantu, yana rijiyoyi, yana kula da sallah, yana azumi, yana yawan zuwa haji da umara, amma kullum asara yake ta yi. Ni kuma gani da bana sallah, bana azumin, ban damu da addini ba, ni kuma sai samu nake ta yi. Ko kuma ga ƙasashen da ba su damu da addini ba, amma kullum sai ƙara burin ƙasa suke yi. To ka san Allah ba ne. Duniya da ta kai fiffiken sauro daraja a wurin Allah, da ba zai ba kafiri ruwa a cikinta ba. Faman radiya falahu rida wa man saqita falahu saqtu. Allah ta'ala yana son mutane sai ya jarabce su, wanda iya yarda sai ya samu sakamakon yarda, wanda kuma bai yarda ba sai ya gamu da sakamako. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Suratul Ankabut aya ta 3. Wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na 15, inna Allaha yuhibbu min al-amili iza amila an yuhsina ko yutiqina. Allah yana son duk aikin da zaka yi ka tsaya ka yi mai kyau, mai inganci. Kafinta ne kai, ka dinga aiki mai inganci. Gyaran mota kake yi, ka dinga aiki mai inganci. Tela ne kai, ka dinga aiki mai inganci. Karatu kake, ka tsaya kai mai inganci. Komai Allah yana son ka tsaya ka yi mai quality, mai inganci. Kaga duk ƙasashen da suke abu mai kyau mai inganci, zaka ga an fi siyan kayansu kuma an fi musu shaida mai kyau. Sannan na 16 shine Allah yana son laysa shay'un ahabba ila Allah min qataratayn aw atharaini, cewa ba abin da Allah yake so irin wato ɗigo biyu da kuma gurbi biyu, wato idan da ya zubar da hawaye saboda tsoron Allah da kuma jinin da ya ɗiga wajen yaɗa ko kare addinin Allah. Shi kuma gurbi biyu, gurbin a tafarkin Allah da kuma gurbi na sauke farillar cikin farillai. Mun ya zo a hadisi ma mutum bakwai za a sa su a inuwar al'arshi. Akwai mutumin da ya tuna Allah yana wani guri da ba kowa har ya zubar da hawaye, kaga ba kowa balle a ce riya ne. Sannan kuma ya ce wanda duk kafarsa ta yi ƙura a tafarkin Allah, Allah zai haramta masa wato shiga wuta. To wannan su ne wato hadisai da kuma ayoyi da aka tambayi Annabi alaihi salatu wassalam da wanda suka zo Alƙur'ani cikin waɗanda Allah yake so. To yanzu za mu buɗe layi don mu ji kowa a cikin ayyukan nan wanne kake yi don ka ƙara, don ka ji cewa Allah yana son wannan aikin. Sannan wanne ne ba ka yi ka ci gaba da yi, wanne ne kuma ya zama cewa baka ma saba yi ba sai ka yi ƙoƙari ka dinga yi. Fatanmu duka shine Allah ya sa mu cikin waɗanda yake son sa, muke son sa, yake son mu. Domin ba wai ka so Allah ba, shi Allah yana son ka shine babban al'amari. To Allah ya sa mu cikin waɗanda suke son Allah, Allah yake son su, waɗanda za su rabauta da shiga inuwa al'arshi ranar alkiyama. Assalamu alaikum. Assalamu wa alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Wace ce daga ina?
Ina magana da Afirka TV ne?
Eh, wace ce daga ina?
Ko da Abu da Harira ce daga Guru Yobe.
Daga ina?
Guru Yobe.
Ok, daga Guru zaki ce Yobe. Harira sunanki?
Eh.
Harira?
Na'am.
To, me kin ji muna magana yau akan abubuwan abin arziki da ya kamata ka yi, ka zama mai kyauta, mai kula da sallah, Mai sada zumunta don Allah yana son waɗannan ayyukan, mai haƙuri, mai gaskiya, mai amana, mai kula da sallah, ayyukan farilla akan lokaci. Me za ki ce?
Na?
Biki ji ba Harira? Ta Harira ba ta ji mu sosai daga Yobe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wace ce daga ina?
Hello?
Wace ce daga ina?
Wannan wani kira.
To ke kyaye barbanci?
Na?
Wace ce daga ina? To wannan ta yi barbanci kuma gashi ni ban iya barbanci sosai ba, da na ba ta amsa. Assalamu alaikum. Alo? To mun ji dai ayyukan da Allah yake so ko aikin da Allah ya fi so, waɗanda da mutanen da Allah ya fi so, wanda muke fata mu irin waɗannan ayyuka da muka ji domin mu samu shiga cikin wannan gayya ta waɗanda suka fi son Allah. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Magajiya ce daga Huntuwa.
Magajiya.
Eh.
To, Hajiya Magajiya daga Funtuwa.
Eh.
To, kin ji abin da ake tattaunawa ko?
Eh.
To, me za ki ce Magajiya?
Na'am. Eh. Eh, ƙwarai ko ina ji da ku. Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
To, Magajiya daga Funtuwa ta ji abin da ake tattaunawa, ta mana addu'a. Allah ya saka mana da alheri, ke ma Allah saka miki da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Ummi ce daga Kurani.
Ummi daga ina?
Daga Kurani.
Wane gari ne?
Bakori, jihar Katsina.
Ok, Bakori ne. To, me za ki ce akan abubuwan da muka faɗa wanda ake son ka dinga aikatawa don Allah ya soka?
Eh. Ni dai dan Allah malam matsala ce ga
Matsala gare ki?
Ni dai malam matsala ce da ni, ba tambaya zan yi ba.
To me matsalar taki? To can tana sauraron talabishin, nan kuma ba ma jinta sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni malam.
Lafiya lau, waye daga ina?
Abubakar ne daga ƙasar Musulmi wannan shirin.
Ok, Abubakar, kana lafiya?
Lafiya lau malam.
Ya ƙasar Qatar?
Wallahi alhamdulillah.
Masha Allah, ya iyalinka? Kana da iyali a can ko?
A insha Allah sati ne za ta tafi Allah ya yarda.
To Allah ya kawo ta lafiya.
Amin ya Allah.
To Allah ya sa albarka Abubakar.
Muna jin daɗin wannan shirin ma da mu da muke nan kasan ƙasar sosai.
Ok, to alhamdulillah.
Allah ya sanya albarka.
To amin amin Abubakar. To mun gode Abubakar. To, mun ji Abubakar daga Qatar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Idan mutum ya bugo kada ya tsaya yana sauraron talabishin ɗin da ke gabansa ko kuma ta inda yake kama mu ta kafan mu ta abin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Alaikum salam, wace ce?
Malam ina wuni, Ummi ce daga
Ummi daga ina?
Daga Jos.
Daga Jos.
Eh.
To Ummi, me za ki ce game da abin da ake tattaunawa cewa ka yi ƙoƙari ka shiga cikin waɗanda Allah yake so kuma ka nisanci aikata laifi saboda ka kafa cikin waɗanda Allah baya so?
Malam sai dai ce Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara ba mu ikon yin abin da Allah zai so mu ya ƙaunace mu.
To amin Ummi.
Allah kuma ya taimake mu ya kare mu.
To amin Ummi, muna godiya.
Malam, Allah ina son samu lamban ka.
To bari sai an gama Ummi, sai ki sake bugawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Harira ce ta dawo malam.
To Harira, kin dawo?
Eh.
To Harira, a cikin aikin da Allah ya fi so shine mutumin da yake amfanar da mutane. Aka ce ko ka sa wa mutum farin ciki, ko ka yaye masa baƙin ciki, ko ka biya masa abin nan bashi, ko ka bashi abinci.
Eh. Eh.
Kuma mutum ya zama yana aikata abin da Allah yake so na farilla, yana nisanta abin da Allah ya hana.
Eh.
Akan wanda muke tattaunawa.
Eh, to malam, gaskiya kamar na 11 da ka lissafo.
Eh.
Haƙuri.
Haƙuri, eh. Ba ki da haƙuri?
Eh, kana gani za a yi maka, a'a, akwai haƙuri, haɗiye fushi.
Ok, eh, to kina da haɗi.
Za a yi maka abin kuma mutumin kana ga in ka rama ma ba abin da zai iya yi.
Gaskiya ne.
Eh, sai ka yi haƙuri don Allah.
To shi kenan. Amma ke kina da haƙuri ai ko?
Ba wai don A'a, eh to a'a, ya haƙuri amma don Allah malam, wani abu inda halin karama sai karama daidai da aka yi maka.
Eh, akan ma karaman shi ya fi Hajiya Harira.
In kuma amma
Alo? Ta Hajiya Harira ta ce na 11 mun yi magana akan cikin abin da Allah yake so, Allah yana son mutum mai haƙuri. Ta ce to ya kamata mu dinga haƙuri da juna, ko mutum zai rama abu kada ya wuce yadda aka yi masa, kuma yafewa ɗin ta tafi. Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wace ce?
Aisha ne.
Aisha ne daga ina?
Daga Kaduna.
To Aisha ne, me za ki ce a cikin abubuwan da muka lissafa wanda Allah yake so, da abubuwan da suke kusantar da mutum zuwa ga Allah, da kuma abubuwan da mutum ya yi su zai samu karɓuwa a wajen Allah?
Haƙuri da tausayi.
Haƙuri ko?
Eh.
Eh, daga ina kike?
Daga Kaduna.
To Aisha, ke kina da haƙurin?
Ina da shi, ba laifi dai.
Eh, ba laifi dai ana ɗan taɓa haƙurin ko?
Eh, ana dai haƙuri dai yadda ya kamata iya.
To wace shawara za ki ba mutanen da ba su da haƙuri?
Ina da shi.
Ha?
Eh, shawarar da zan ba da shi ne kowa zai zama mai haƙuri.
A dinga haƙuri da juna ko?
Eh.
To Allah ya ba mu sa'a.
Sai ina so kuma ka sa ni a cikin addu'a akan karatu na.
To Allah ya baki nasara karatun da kike yi, ya sa ki nasara.
Amin, kuma Allah ya bani miji na gari.
To Allah ya baki miji na gari bayan ya baki nasara a karatu, ko ya haɗa miki duka biyun.
Amin. Amin malam, kuma ina son lamban ka wallahi.
To ba komai, sai an gama karatu. To kun ji ita Aisha daga Kaduna ta ce za ta yi tsokaci akan haƙuri. Cewa haƙuri yana cikin da abin da yake zaunar da duniya lafiya. Cikin abubuwan da muka lissafa 17, wanda shi ne ma ita Harira daga Guru ita ma abin da ta ce kenan. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Sannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina ji, wace ce? Wace ce daga
Kiran tarbiyya ta daga ne?
Eh, wace ce daga ina?
Aisha ce daga Funtuwa.
To Aisha.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kina ji Aisha?
Eh, ina ji.
To kina ji ana magana akan ayyukan da Allah yake son masu yi.
Eh.
Ke wanne kike son, wanne kika fi yi, kuma wanne kike ba da shawara akan a riƙe shi da kyau?
To ina ba da shawara akan mu riƙe haƙuri kuma mu yawaita sadaka da kyautata wa mutane.
Kina ga ya kamata mu ƙara haƙuri kuma mu dinga yin sadaka muna kyautata mutane. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To Aisha daga Funtuwa Katsina ta ce ya kamata mu dinga haƙuri kuma a dinga yin sadaka. Kuma dama ga Ramadana yana tahowa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu, wace ce daga ina?
Hauwa ne daga Gombe.
Hauwa ne daga Gombe?
Eh.
To Hajiya Hauwa, kin ji muna magana akan mahimmancin haƙuri da kuma ciyarwa da sauran ayyuka na kirki da muka ce Allah yana son masu su. Kamar ka taimaka wa mutum yana ana bin sa bashi, ka taimaka masa ya biya, ko yana cikin baƙin ciki, Ko kuma yana jin yunwa ka bashi abinci, duk wannan yana cin ayyukan da Allah yake so.
Haka.
To ke wanne kika fi kuma wanne kike ba da shawara mutane su riƙe da kyau cikin ayyukan nan da Allah zai so su?
Ni dai ina ƙoƙarin yin sallah akan lokaci da kuma taimakawa wanda na ga yana cikin wani hali.
Alhamdulillah, alhamdulillah ya Hajiya Hauwa, kin yi abu mai kyau, Allah ya dawamar da mu.
Ina kuma jan hankalin mutane da su ringa sallah akan lokaci kuma su ringa taimakawa wanda ba su da shi.
Alhamdulillah ya Hajiya Hauwa, mun gode ƙwarai da gaske, wannan abu mai kyau ne. Na'am.
Kuma malam, ina neman addu'a a wajenka, ina cikin wani hali.
To ki dinga yin hasbunallahu wa ni'mal wakilu da kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kuma ki yawaita salati ga annabi da istighfari.
Da Allah ya cire To malam, na
Insha Allah kika riƙe wannan, kowane damuwa kike ciki Allah zai yaye miki insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin. Hajiya Hauwa ta ce ita babban abin da ya fi damunta shine kula da sallah akan lokaci, sannan kuma da taimakawa wani. Wannan ayyuka ne masu girma. Sannan ta ce tana cikin damuwa da baƙin ciki, muka ba ta shawara akan ta yawaita faɗar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, domin wannan addu'a an jiyo ta ne daga bakin Annabi Yunus alaihi salam lokacin da kifi ya haɗe shi. To kun san annaba sun fi sanin abin da za a gaya wa Allah ana cikin kunci. Shi kan ba wanda ya fi shiga kunci, tunda kifi ne ma ya haɗiye shi. Wanda yake cikin kifi ai kaga ya san me zai gaya wa Allah ya fito da shi daga cikin kifin nan. To shine ya ta faɗa wannan addu'a da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce in ka riƙe ta kana cikin damuwa Allah zai yaye maka. To sannan ko muka gaya mata ta haɗa da kuma faɗa hasbunallahu wa ni'mal wakilu, domin lokacin da makiya suka wa Annabi taron dangi wannan zikirin ya ta yi, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, Allah ya kori makiyan. Sannan muka ce ta yawaita salatin Annabi domin yana kawo farin ciki, da kuma istighfari, shi kuma yana kawo farin ciki, yana yaye damuwa, kuma yana yawaita arziki, kuma yana jawo yarda Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Waye daga ina? Lafiya kalau, alhamdulillah.
Wani shiri muke saurara na an ba da lambar nan muka kira.
Eh, yanzu kai to me kake, kana sauraron shirin na yanzu?
Eh.
To ka san me ake tattaunawa akai?
Na?
Ka san a me ake tattaunawa yau?
Eh, duk da haka ina kallo ana tattaunawa.
Akan me ake tattaunawa?
Na?
Eh. Akan me kaci ana tattaunawa?
Eh, na ana tattaunawa kan irin haƙuri.
Akan to yanzu me zaka ce akan haƙurin tunda shi ka ji? To shi ya ce abin da ya riska a cikin shirin tare da mun kawo abubuwa kusan 17, amma shi ya ji ana ta magana haƙuri. To shine muka ce mana bayani kuma ma bai gabatar da kansa ba. Assalamu alaikum. Wace ce daga ina? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Hassana ce daga Dutsen Kura.
Dutsen Kura wani jiha ne?
Jihar Katsina.
Akwai Dutsen Kura a jihar Katsina?
Eh.
To me za ki ce?
Hassana ce daga Dutsen Kura.
Muna jin ki Hassana.
Jihar Katsina.
To me za ki ce?
Eh, ƙaramar hukumar Kafur.
Ok, Kafur ne.
Abin da zan ce game da haƙuri. Akan haƙuri zan yi magana.
To bismillah, yi magana akan haƙurin.
Eh.
Yi magana akan haƙurin.
To dama wasu saboda in mutum ya yi abu sai ka ji ana cewa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, to haƙurin shi ya fi.
A dinga haƙuri ya fi ko?
Eh, haƙurin shi ya fi.
To shi kenan. Hassana daga Dutsen Kura, Kafur, Katsina. Ita ma dai haƙuri, ina ga haƙurin nan yana da muhimmanci don kowa sai ya tsallake komai ya tafi kan haƙurin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina wuni malam?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Halima ce daga Damaturu.
To Halima daga Damaturu.
Eh.
To Halima, kina ji yau ana magana akan abubuwan da Allah yake son masu aikatawa da kuma abubuwan da Allah baya son masu aikatawa.
Eh.
To me zaki ce?
To mun
Amma yana da kyau inda mutum yake ya kasance mai haƙuri.
To ke ma dai kina ba da shawara akan a riƙe haƙuri da kyau.
Eh, saboda Allah yana tare da masu haƙuri.
Kuma yana son masu haƙuri.
Eh, haka ne.
Kuma haƙuri na mun ce kala uku ne, in Allah ya sa ka yi ka daure ka yi, shi ma haƙuri ne. In Allah ya hana ka ka hannu, shi ma haƙuri ne. In Allah ya jarabce ka da wani ciwo ko wata larura, ka mai da al'amari ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka mai da al'amari zuwa ga Allah, shi ma haƙuri ne.
Haka ne. Haka ne.
To Allah ya ba mu haƙuri.
To amin.
To Halima daga Damaturu Yobe, ta ma dai ta yi jan hankali akan dai a ƙara haƙuri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mutum ya bugo waya to ta waya zai dinga magana da mu, saboda ana samun bambanci tsakanin zuwan sautin ta waya da kuma zuwansa ta talabishin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wace ce daga ina?
Binta ce daga Tsiga. Ina muku fatan alkhairi.
Ina ne Tsiga?
Allah ya saka da alkhairi.
Wace jiha ce?
Bakori Local Government ne, Katsina State.
Bakori?
Eh, Katsina State.
Ok, Katsina.
Eh.
Tsiga kika ce ko ina?
Alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
To shi Tsiga kika ce ko ina?
Tsiga.
Tsiga. To me zaki ce akan haƙuri da ake magana akai da kuma sauran halaye masu kyau?
Eh, haƙuri. Haƙuri yana da mahimmanci saboda halaye na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. To me zaki faɗa game da haƙurin iyali? Mutum ya haƙuri da matarsa, mace ta haƙuri da mijinta, mutum ya haƙuri da maƙota da iyaye da abokan arziki.
Eh, haƙuri yana da kyau, yana da mahimmanci. Allah ya ƙara mana haƙuri da zama lafiya da son juna.
To amin, amin, amin Binta. Alhamdulillahi, da bayanin Binta za muka kawo ƙarshen wannan shiri wanda asali dai mun magana ne akan waɗanda Allah yake so da kuma ayyukan da Allah yake so. Domin samu kira daban-daban wanda muka iya ɗauka guda 11 ne. Akwai Harira daga Guru Yobe, akwai Magajiya daga Funtuwa Katsina, akwai Ummi daga Bakori Katsina, akwai Abubakar daga ƙasar Qatar, akwai Ummi daga Jos Plateau, akwai Aisha daga Kaduna, akwai wata Aisha ɗin ma daga Funtuwa ita ma Katsina, akwai Hauwa daga Gombe, akwai Hassana daga Dutsen Kura Kafur Local Government Katsina, akwai Halima daga Damaturu Yobe, akwai Binta ita ma daga Bakori Tsiga Katsina. Wato kusan Katsinawa yau sun fi yawa a cikin wato shirin, su suka fi kira, daga su sai 'yan Yobe, sai kuma sauran jihohi da kuma ƙasan waje da muka samu kira. Muna fata abubuwan da muka faɗa na ayi Allah ya bamu ikon yi, wanda muka ce na a bari Allah ya bamu ikon bari, Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya, ya ƙara wa ƙasar nan tamu albarka, ya kawo mana da fitintunu na zahiri da na baɗini. Allah ka wa Najeriya albarka, ka raba ta daga fitintunu da tashin hankali da yaƙe-yaƙe da kashe-kashe, siyasa da aka tunkaro. Allah muna roƙonka ka zaɓa mana, kaka bamu da zaɓin kanmu, ka zaɓa mana mutane na ƙwarai waɗanda za su maye gurbin waɗanda za su gama. Sannan Allah muna roƙonka ka kare mu daga dukkan fitintunu, ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu da rayuwarmu da addininmu. Allah ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Muna godiya da duk waɗanda suka bugo da waɗanda ba su bugo ba, da kuma waɗanda suke taimaka mana wajen yaɗuwar wannan shiri a ko'ina a faɗin duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.